Alaikum salam, Malam Zakari Sadu. Ina ma jama'a barka da shiga daren Litinin. Lalle kamar yadda ka bayyana cewa da wasan kokowar gargajiya wasa ne da yake kowaɗanne wasanni na ƙasar Nijar ɗauka hankali. Ta dalilin mi? Saboda wasa ne na sada zumunci, wasa ne na haɗa kan 'yan ƙasa, shi yasa ya yi kowaɗanne wasanni ɗauka hankali a ƙasar ta Nijar. Ya yi wasan sharu, wasan tauri, wasan sukuwa, wasan dambe, wasan tsere, wasan dukkanin wasan tauri da wani wasanni da ya shahi na bori. Saboda wasa ne wanda ya samo asali tun a lokacin kakanni da iyaye tun da can. Saboda ga wannan lokaci ana gudanar da wannan ne wasa na kokowar gargajiya, wato daga gari zuwa gari, a lokacin da aka ebe dukkanin amfanin gona, cewa daga kaka kowa ya sa abincin shi a cikin rumbu, sai 'yan wanga gari su gayyaci 'yan wanga gari su zo garin, a zo a gudanar da wannan kokowa na haɗa kan al'ummar ƙasa, na sada zumunci. Wasu zagaye ma suke yi, in suka je wanga gari aka ƙare, su je wanga gari aka ƙare. To tahiya tana yin tahiya. A lokacin gwamnatin soji na Seyni Kountché 1974, wannan lokacin gwamnati ta yi nazari ta ga waɗanne hanyoyi ne za ta bi na ganin cewa da ta sada kan 'yan ƙasa, wanda za a zuwa a yi zumunci, a haɗa kanun 'yan ƙasa. Sai aka ga abin da ya ɗauka hankalin jama'a shine wasan kokowar gargajiya. Daga nan gwamnati ta yi officialisant wannan kokowa, aka koma ana gudanar da wannan kokowa duka a faɗin ƙasar ta Nijar. A wancan lokaci jihohi guda bakwai ne ake gudanar da wannan wasa, wanda a gasan da aka aza na takobi a jihar Tawa a lokacin shekara ta 1974, wanda Kantu ɗan kokowa na jihar Maradi shi ne ya yi nasarar ɗauko wannan takobi a jihar Tawa ya kawo ta Maradi. To wannan lokacin duk tsarin da aka yi, duk garin da aka zo aka yi kokowa, wanda ya ɗauko takobi, to shekara mai zuwa garinsu ne za a zuwa a gudanar da wannan wato kokowa ta gargajiya. Sai kasance mutane suna sha'awa abun, mutane hankalinsu na ɗaukuwa ɓangaren harkar kokowa. Duk lokacin da za ka zuwa, a lokacin da aka zo aka tsara wannan kokowa, za ka ganin duk gungu-gungu da ka tarda gungun al'umma, za ka tarda radio a tsakanin su, tele ce, hatta ma'aikatu na gwamnati in ka je za ka tarda radio ashe, wasu kuma za ka tarda tele, saboda wasa ne mai mahimmanci, wasa ne na haɗa kan 'yan ƙasa, wasa ne na sada zumunci. Shi yasa ya yi dukkanin wasu wasanni na gargajiya a ƙasar ta Nijar, wanda ta dalilin kokowa ne ƙasar ta Nijar ta yi suna a nahiyar Afirka, wanda ta dalilin kokowa ne ƙasar Nijar ta yi suna a wasu daga cikin jihohi, ko kuma in ce a wasu daga cikin ƙasashe ma na Turai. Ta dalilin haka a ƙasar ta Nijar take alfahari da wannan ne wasan kokowa na gargajiya, wanda daga wannan lokaci har zuwa yanzu. E, lalle gaskiya ƙalubale akwai shi wannan ɓangare. Menene ƙalubalen? Shine a da can lokacin da ake gudanar da wannan kokowa ta gargajiya, babu wasu dokoki da aka zo aka gindaya kamar yadda aka yi yanzu. Saboda a da can sai ƙato ya ɗauka, sannan in ya ɗauka ya buga a ƙasa ya kada, Arbitre zai busa. Amma a yanzu sai aka kawo wasu dokoki wanda suke zuwa, su ne ta dalilin su ma ne kokowa take rage armashi, ta dalilin su ne kokowa duk wasu mutanen suke yin kama ana cire masu lamun kokowa. Saboda za ka ga an ce a'a, yanzu an kafa wata doka, in gwiwa hannu ta kai ƙasa mutum ya faɗi, ko kuma gwiwa hannu da gwiwa ƙafa ta kai ƙasa mutum ya faɗi, ko kuma in aka ma brouette ka faɗi, ko kuma in cikin ka ya juya haka ka faɗi. Kenan waɗannan abubuwa su ne ummul aba'isin waɗannan dokoki wanda suke rage ma abin tasiri saɓanin shekarun baya da suka gabata. Sannan baicin haka akwai wasu abubuwa wanda, ko in ce arbitrori wani lokacin, cewa da alƙalan wasan kokowar gargajiya, wani lokacin suke ɓata abu. Saboda menene? In muka ɗauka akwai kokowa da aka zo aka yi wanda arbitre de touche ya ɗaga drapeau ja sama, ma'ana kenan mai wannan ceinture ya kada. Shi kuma arbitre central wanda ke tsakar hili ya ɗaga bula, ma'ana shi ma wanda ya abin ga wanda ke da ceinture bleu ya kada. Kenan kaga nan akwai matsala, mutane za su shiga rudani. Kenan wanga ya ce wanga ya kada, wanga ya ce ya kada. To ya ne za a zuwa a ce kaga kenan wannan rikici ne aka zo aka jawo. Sannan baicin haka wani lokacin za ka ga an zo an yi wani kadi tumur-tumur kawai a je rikim a faɗi ga baki ɗaya. In aka zo sai wannan ya ce shi ya kada, wannan ya ce shi ya kada, sai a ce a je bidiyo. Yo, in aka je bidiyo kenan an je in aka yi katari da a'a, 'yan jihar gabaki ɗaya wanda technicien ke na bidiyo ke, in ya kasance a ce 'yan jihar duk guda ɗaya ne, kaga ba su yarda su ce a'a nasu an kada nasu, ba su yarda su ce an kada nasu. Tunda mu ne technicien, mu za mu diba bidiyo, kenan ba mu yarda mu ce a'a, kuma da namu ne ake kokowa, ba mu yarda mu ce a'a namu ya faɗi. Sannan baicin haka akwai kokowa wanda ake gudanar da ita wadda na takaici, wanda za a zo a kada mutumin kawai ya zo ya nuna cewa da, ko kuma wakilin shi ya zo ya ce a'a, bai yarda da wannan kadi ba. Kun ga maimakon a sada zumunci, hanyoyi ne wanda za a zo ya kasance a ce an yi saɓanin haka nan, wanda za a zo a raba kawunan al'umma. Saboda menene? Ta dalilin wannan dokoki na zamani wanda aka zo aka ƙirƙira saɓanin da can. Akwai kokowa da aka gudanar da ita tsakanin a jihar Tawa, tsakanin ɗan kokowa Tawa da kuma ɗan kokowa jihar Maraɗi, cewa da na Tabawa, wanda wannan lokaci na Tabawa ya yi ƙoƙarin kada wani daga cikin ɗan kokowa wanda suke alfahari da shi a can jihar Tawa, wanda ta dalilin haka nan ne suka zo suka tar da 'yan kokowa na Maraɗi, suka zo suka yi ta ba su kashi, suka yi ta bugun su, sai da wasu daga cikin 'yan kokowa na Damagaram suka kama ma 'yan Maraɗi. Kaga haka nan maimakon a ce an haɗa kawunan al'umma, mai yanzu hanyoyi ne na raba kawunan al'umma na ƙabilanci. Akwai wasu kokowa kuma wadda aka gudanar da ita a lokacin wata kokowa da aka yi Yamai, wanda duka Yamai kin ƙoƙarin da ake yi ala dole so ake sai ɗan Yamai kin ya ci takobi. Da hanyoyin da ake bi, wanda aka zo tsakanin Yakubu Adamu da wani ɗan kokowa ne, wanda ala dole so ake Yakubu Adamu sai ya ci wannan takobi ke. Déjà, saboda sun shirya abin, har an riga an yo T-shirt, riguna da hoton Yakubu Adamu, shine sarki na wannan shekara na 'yan kokowa. Wanda aka zo aka yi ta rikici, aka yi ta rikici. A ƙarshe dai aka zo aka raba masu gardama, aka ce duka su yi haƙura. Wannan wanda bai yi kokowa ba ya zo ya ci ɗasha, na ukun ya zo ya ci ɗasha, aka bashi wannan takobi. Kaga wannan ta dalilin haka nan zai haddasa wani rikici tsakanin wagga jiha da wagga jiha. Wagga jiha su ji ba su ƙauna wagga jiha, Ƙara wagga jiha ta ci takobin. Alhali kau abin da aka ƙirƙiro, ƙirƙirowar da aka ma kokowa na haɗa kawunan 'yan ƙasa aka ce aka laƙa mata suna, an yi ta ne saboda sada zumunci. Yanzu in muka ɗauka kokowa da aka yi kwanan nan na cin kofin shugaban ƙasa da aka yi karo na tara, wanda aka yi nan hilin kokowa na nan Maraɗi. Kaga akwai kokowa wadda aka zo aka yi, an kada mutumin ya ce bai yarda. Kuma aka zo aka yi ta rikici, aka yi ta rikici, aka je bidiyo kin, a ƙarshe aka ce a maida su da marici. Aka zo aka yi. Kaga haka nan bai yi ba. Sannan baicin haka akwai kokowa wadda aka zo aka yi ta ƙarshen final ke, wanda aka zo an yi kokowa an tai tumur-tumur, kawai aka zo kawai aka faɗa. Déjà an busa mai da aka faɗa buhu ke, kuma arbitre ya ba da kayi. Kaga arbitre, wani lokacin arbitrori su ke ɓata kokowa, su ne ke ɓata kokowa. Yanzu da aka zo aka yi wannan abu, maharkacin kenan 'yan Maraɗi suka tada hargitsi, suka yi réagir bisa kan ba su yarda da wannan kadi ba, ba su yarda da Issaka Issaka ya yi kadi ba. Kaga yanzu an zo, wanga sun zo sun ce kaza, wanga sun zo sun ce kaza, wanda har aka zo ana ta jehe-jehe, ana ta harba tear gas, ana ta halba barkonon tsohuwa. Kaga haka nan ba a so hakan ba. Ka gani? Sannan akwai wasu abubuwa wanda ake zuwa ana yi, wani ƙalubale na gaba shine mintunan da ake ta ba da, a ce ala dole sai an yi kadi, a ba da kayi, dole sai an yi kadi, a je minti 10 a dawo, a je minti a yi hutu. Wani daga nan zuciyar shi tana iya yin zahi, ka ga cewa da ta dalilin haka nan ma ya rasa ran shi. Tunda an zo akwai kokowa da aka yi tare da Issaka Issaka, wanda aka zo da aka yi wannan kokowa ya ga kamar ɗan kokowa ya ɓata mai rai. Da aka zo karo na gaba, da ya kama ɗan kokowa ya yi sama da shi, sai dir da kan shi ga ƙasa, wanda sai da aka zo aka ɗauke ɗan kokowa wancan. Kuma maimakon da ya kada shi, ka yi ma mutum haka nan, ya zo ya ƙi tashi. Kenan sai ka zo ka diba menene ya same shi. Akwai wasu hanyoyi wanda za a bi a maido da martaba kokowa. Ya kamata magabata su yi haka nan, kuma ya kamata a daina sa rai, a daina son rai cikin tahiya, a dinga nuna a'a, ala dole wanga ɗan kokowa ake so sai ya yi kadi, ko kuma wanga ake so dole sai ya ci takobi. Wannan ba a so hakan ba, kuma kokowa da aka yi ta ba saboda haka nan ba. In aka ce hakan za a yi, mai an sauya akala sunan yadda aka ƙirƙira wannan kokowa. To, masha Allah, ni ma na gode Malam Zakari Sadu, na gode da kuka bani dama in tofa albarkaci na a cikin wannan ne shiri na labaran wasanni.